Ya ce ba a yi irinsu ba, kuma ba za a samu wasu irinsu ba, in dai kai nazari irin basira. Allah sa kun fahimta. Don da kalli tarihin sabon manzan Allah da kyau, to wallahi zai samu yaƙin cewa to waɗannan mutanen fa wai mutane ne koko da gaske ne ma wannan tarihin kuwa? Ba a nan muka karanta da ku ba? Mutum nawa ne suka bar ni'imomin da suke ciki suka dawo cikin azaba saboda addini? Mun karanta da ku, wai bai sha wuya a Maka ba? Har mai gidan namu manzan Allah ya sha wuya. Abubakar wata rana karanta da ku a nan wajen, labari ya kai mai cewa ga sun tar kan manzan Allah suna za su daki manzan Allah. Abubakar ya zo da gudu ko? Ya zo yana bangaje sai yana tunkuɗe su, yana gaya masa a taktuluna rajulan an ya qula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum fan yaku kadhiban fa alayhi kadhibu. Yana ture su, yana bangaje su. Me suka ce mashi? Ai ba ma shine kai ne bannan ma, kai ka bata shi ma. Ka ji wa Abubakar ne ma bata manzan. Suka kama shi Abubakar, suka mai duka, suka faffasa mai fuska, aka rasa ma ina idan shi ina hancin shi gaba ɗaya. Aka kwashe shi aka kai shi gida, ya suma. Yana farfadowa aka ce kun san abin da ya fara tambaya? Ya ce aina Rasulullah. A lokacin dangin shi Banu Taimi sun haɗu za je su ɗauki fansa a yaƙi. Suka ce kai mun taru ne a kanka saboda mu ɗauki fansa. Sai ce ba ta ku nake ba, ina tambaye ku ina manzan Allah, ku ta kuma waje, ba ta ku nake ba. Maman shi ta ce manzan Allah yana na lafiya lau. Ya ce to ba zan ci abinci ba sai na ga manzan Allah. Sai da ya ga manzan Allah tukuna ya share ce to alhamdulillah shi ya kwanta. Ya ringa ɗiban dukiyarsa yana ba manzan Allah, manzan Allah na kashewa. Duk wanda aka kuntata cikin musulmai ya siya ya yanta cikin bayi. Za a yi hijira, abun bai lissafuwa. Umar ɗan Khattab haka kafin ya musulunta ya yi taurin kai, ya wahalar da mutane, amma da ya musulunta fa ya ce a'a, ba za a yi ƙari gaskiya ɓoye ba, a fili za a addinin musulunci. Ya yi ta musulunta da mutane wa'azi, kowa na tsoron wa'azi, shi fili ke zuwa wa'azi, Ka'aba ke zuwa, jama'a ku zo ku taru ku ji Allah ya ce kaza. Aka yi ta musulunta sakamakon musulunta Umar. Ganin musulunci Umar, Abdullahi ɗan Musa ke cewa daga musulunta Umar mu musahabai muka samu izza. Haka shi ma rinka ɗaukan dukiyarsa da rayuwarsa ya ba manzan Allah. Duk inda haɗari ke suna tare da manzan Allah, kai ba fa zai lissafu ba. Suna da dukiya, 'ya'yan mulki ne, 'ya'yan sarauta ne da komai a gidajensu. Amma manzan Allah ce ku bar garinku, suka bar garinsu, suka bar gidajensu, suka bar 'yan uwansu, suka bar mene, wasu ma suka rabu da matansu, suka rabu da 'ya'yansu, suka rabu da dukiyarsu, suka koma suka zama baƙi a wani gari inda ba su san kowa ba. Duk saboda mene? Saboda addinin musulunci. Ba kowa zai iya haka a cikin mu ba. Billahi lazi ban ga muku na ba za ku yi dariya. Wani akan promotion sai ku sai ridda. Promotion a wajen aiki ba, billahi lazi wani sai ridda. Haka ne ko ba haka ba? Wata akan jarin naira 20,000 za ta ce in the Jesus name. Ba ana yi ba? Ana yi. To amma ku duba waɗannan mutanen, dukiyar da kuma suka bata, haka suke hijira, suka koma suka zama talakawa, ba su da komai. A haka annabi ya rinka ɗaukan su kuma yana zuwa da su yaƙi, ba abinci isasshe, ba komai. Da su aka je yaƙin Badar. Wannan fafatar da aka tsakanin ƙarya da gaskiya su suka yi ta, wannan sabai ɗin. Aka je Uhud, su suka yi Uhud, ba manzo Allah shi kaɗai ba. Ahzab su suka yi, su suka yi Hudaybiya, su suka yi Fatu Makka, su suka yi Salasil, su ne suka je Tabuka. Duk inda ga musulunci wasu wayannan suka kai fa. Sannan ku duba suka ɗaukan dukiyar suna ba manzo Allah ya ce za a yi kaza. Usman ka rinka kashe dukiyarsa. Haka Abraham dan Auf, ana buƙatar kaza, Usman ya ce na ba da raƙumi 100, na ba da dinare 100,000. Abraham ya ce na ba da kaza. Haka sun ga wannan abun. In ka kalle su kuma ta ɓangaren bautar Allah Maɗaukakin sarki kuma sai ka ce wani irin mutane ne su. Usman da an ce dare yayi, in ya dare aka sallar isha, in ya ce Allahu akbar kaba takabbara, In ya fara tilawa sai ya sauke Qur'ani raka ɗaya. Eh, ke kuma an kanta shafi kuke na cewa limamin ya cika jan sura mai tsawo. Shafi biyu akan ta muku a tarawih faɗa kuke yi. Haka ne ko ba haka ba? Eh, baicin azumi da suke na nafulfuli, baicin nafulfuli na rana, akwai wanda ba yadda a kwana 3 bai sauke Qur'ani ba. Akwai wanda da kullun sai ya sauka ma. Mun kanta da Abdullah dan Amr dan As, sai da manzo Allah ya ce mishi ka sauƙaƙa wa kanka, kullun sauka, kullun azumi, kullun kaza, kullun kaza. To dan ka kalli ɓangaren bauta zaka san shine Ibn Taymiyyah ke cewa kai idan ka kalli mutanen nan fa zaka sani cewa yaqinan ba taɓa irin su ba kuma ba za a wasu irin su ba. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wallahi ba za a yi ba. An sarawa ko mun karanta da ku irin abin da suka yi wa Allah madaukakin sarki da sabai, kun tuna? To in banda ansar, a ce mutum baƙo ya zo ka raba gidanka bi ka bashi, har da mata fa. Ai kaga dukiya ma da sauƙi, wani ba zai iya ba da matar shi ba, akan mata sai a mutu, ko ba haka ba? To amma sahabi ba an sare zai ɗiban matan shi ya ce zaɓuwar da kake so, ba wai dan bai so ba, ya saka ta idda ya maka aurenta kuma ya raba gidan kuma ya baka rabi. To dan Allah Ibn Taymiyyah ya faɗi gaskiya ba? Ina za a samu irin wannan mutanen a yanzu? Ina ba ta bambance wannan abun.